Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafinmu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ni kuma mai gabatar muku da shi yau da kullum Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku wannan sabon littafi namu. Bismillahirrahmanirrahim. Mamaki ya kama Inzagi ya ce, ke kuwa me yasa kike so ki shiga wannan gasar? Sazina ta ce, saboda ina so na gano wani abu na munafunci daga cikin jama'arka. Inzagi ya yi ajiyar numfashi ya ce, ba zan hana ki shiga wannan gasar ba, amma ina shawartar ki da ki ɓatar da kamanninki. Kar ki bari kowa ya shaida ki. Sazina ta yi murmushi ta ce, babu damuwa, na gode da ka bani damar shiga gasar. Nan da nan Inzagi ya sa aka sanar da wannan gasa da za a yi, kuma ya sa kusan darhami 10,000 ga wanda ya lashe gasar. Ai kuwa sai dakaru sama da mutum 200 suka tsaya a tsakiyar sansani domin shiga wannan gasar, saboda kwaɗayin wannan lada mai tsoka da Inzagi ya sa a gasar. Tun kafin jaruman gasar su fara taruwa, Sazina ta je dab da Ansar ta tsuguna ta dube shi, idanunsa a rufe alamar cewa bacci yake yi, duk da cewa numfashin shi na bugawa a kan ƙirjinsa. Tun da aka harbi Ansar da wannan kibiya mai dafi, bai taɓa zaune ba, bai buɗe idanunsa ba, kuma bai yi magana ba ko sau ɗaya. Al'amarin da ya ɗugunzuma Sazina da sauran dukkanin jama'arsu kenan, har ya sa wasu ma suka sadaƙar da cewa Ansar mutuwa zai yi. Lokacin da Sazina ta zo ta tsuguna dab da Ansar, ya zamana cewa daga ita sai shi a cikin tanti, ta ƙura masa idanuwa, hawaye na zuba mata, ta ce, masoyina, inda lafiya ƙalau kake, na tabbatar da cewa da kai za a ci wannan gasar, amma ga shi ni zan wakilce ka. Ina mai tabbatar maka cewa lallai sai na gano su waye suka harbe ka da wannan kibiya mai mugun dafi. Tana gama faɗin hakan sai ta yi yunƙurin za ta miƙe tsaye, alamun ta yi shirin fita gasar. Ba zato ba tsammani sai ta ji Ansar ya riƙo hannunta cikin tsananin mamaki. Sai ta juyo ta dube shi, sai ta ga ya buɗe idanu ya ƙyar ya dube ta cikin murmushi ya ce, duk abin da kuka tattauna ke da Inzagi duk ina ji, amma ba zan iya yin magana ba ne. Idan kika shiga wannan gasar, duk wanda kika ga ya zama zakara na biyu a gasar, ki yi ƙoƙari ki yi masa shaida a jikinsa wacce ba zai ankara ba da ita. Tabbas zai ɓatar da kamanninsa, amma tabbas shi ne wanda ya harbe ni da kibiya mai dafi. Cikin murna Sazina ta dafa hannun Ansar ta ce, zan yi iya ƙoƙarina wajen yin abin da ka ce. Tana gama faɗin hakan ta miƙe tsaye ta je ta fara shirin fita gasar. Kawai sai ta ɗauki kayan yaƙi na mata ta sanya, kuma ta rufe fuskarta da hular ƙarfe. Sa'an nan ta dubi Ansar, suka yi wa juna murmushi, sannan ta fice daga tentin. Bayan jaruman gasar sun gama haɗuwa, Inzagi na tsaye a gefe ɗaya ɗaya ya fuskance su yana kallon ɗaya bayan ɗaya, sai ya ga sama da mutum 100 a cikin dakaru nasa sun sanya hulan ƙarfe don ɓatar da kamanninsu. Inzagi ya ajiyar zuciya ya ce a cikin ransa, ko ma waye wanda ya harbi Ansar da kibiyar nan mai mugun dafi, babba ne a cikin dakaruna, kuma ya siye zukatan wasu da yawa. Wane ne wannan kuwa? Kuma ya aka yi ya ƙarfi haka ban sani ba. Lallai yanzu ne lokacin da ya dace na gano ko wane ne wannan babban munafikin nawa. Inzagi ya hango jaruma wacce ta sanya kayan yaƙi na mata gami da hular ƙarfe a kanta, sai ya yi murmushi saboda ya gano ko wace ce ba tare da ɓata lokaci ba. Wani badakare ya dubi.
Dubi jarumin gasar ya ce, "Dokar wannan gasar ita ce za ku yi gudu na tsawon sa'a guda a cikin daji kuma a cikin duhu, babu wanda zai yi amfani da hasken fitila. Kuma akwai alƙalan gasar da za su bi ku a kan dawakai, kuma su suna ɗauke da fitilun wuta. Akwai inda za ku je ku juyo da baya da gudu ba tsayawa ba hutawa. Duk wanda ya sare ya faɗi gasar, wanda kuma ya riga kowa zuwa shi ne ya lashe gasar. Abokin gasar a kan hanya don hana shi yin nasara ba laifi ba ne." Yana gama faɗin hakan sai ya ɗaga ƙaho ya busa, ai kuwa sai gaba ɗayan jaruman gasar suka fita da gudu zuwa cikin daji. Su kuma alƙalan gasar kimanin su 400 bisa dawakai suka rabu biyu, rabi a bayan jaruman gasar, rabi kuma a gabansu suna gudu bisa dawakan nasu. Nan dai jaruman gasar suka zage damtse iya yinsu suna gudu, ya zamana cewa kowa so yake ya ga shi ne a kan gaba. Wannan na wuce wannan. Fara wannan gudu ke da wuya sai aka ga waɗansu jaruman gasar zaƙaƙurai su uku waɗanda suka sanya hulan ƙarfe su biyu su ne a kan gaba. Sun wuce gaba sun bai wa sauran jaruman gasar tazara mai yawa. Sazina tana can baya cikin sahu na biyun ƙarshe sai ta ga wani jarumin gasa ya jera da ita, shi dai bai wuce ta ba kuma bai bari ta wuce shi ba. Sazina ta yi masa ƙwaƙƙwaran kallo guda ɗaya ko za ta shaida shi, amma da yake ya rufe dukkanin jikinsa da waɗansu irin tufafi manya na fata masu gashin dabba, kuma ya rufe fuskarsa da hular ƙarfe, ko kaɗan ba ta shaida shi ba. Ba wani ba ne wannan mutumin face Kamzar, mataimakin Inzagi. Haƙiƙa masu iya magana sun ce ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Lokacin da aka shafe dogon lokaci da fara wannan gudun gasar, sai wasu daga cikin jaruman gasar suka fara sarewa, sai ga shi Sazina da Kamzar da ke can baya sun fara dawowa kan gaba gaba. Da aka sake jan jimawa sai sama da rabin jaruman gasar suka sare, har wasu suka rinƙa faɗuwa ƙasa suna haki. Abu dai kamar wasa sai jaruman suka ci gaba da raguwa. Kafin a kai inda za a juyo, kaso 9 na jaruman suka faɗi ƙasa, sai ga shi kaso 1 ne suka juyo domin komawa inda aka fara wannan gasa. Nan fa kaso 1 suka ci gaba da faɗuwa, ya zamana cewa gaba ɗayan jaruman da suka rage ba su wuce 30 ba. Nan fa suka fara yi wa junansu mugunta, wasu suka fara sa ƙafa suna taɗe wasu, wasu kuma suka rinƙa kai wa junansu bugu da hannu da ƙafa, sai ga shi suna ta zubewa ƙasa. So masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment domin ci gaba da kawo muku wannan sabon littafi namu mai suna Gimbiya da Bawa. Ni da ne naku na kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Mun gode.